Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode.
Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. Ƙaddara ta kashi na 56 na marubuciya Khaleesat Haiydar. Bayan kusan shirin minti 2 da ya ziyarci falon, Anti ta miƙe duk ta haɗa zufa daga sama har ƙasa tana girgiza kai ta wani murmushin takaici tana nuna Abu Turab ta ce, "Wallahi ƙarya kake Aliyu, ƙarya kake, ba kai saka kunyata ni ka tozarta ni ba, ka wulaƙanta ni a idon duniya ba wallahi, ƙaryarka ta sha ƙarya." Ƙofa ta nufa ta fice daga falon da sauri. Umma da Ummi har sannan hangama baki suka yi suna kallon Abu Turab. Hajja na kallon Abba a hankali ta ce, "Yau da a ce a Masar ne, idan ba a garkame ɗanka a kurkuku ba shegiya nake Usman. Ai wannan shi ne ta'addanci mafi muni da mutum zai yi a hukunta shi a ƙasar Masar. Kai ba a ma taɓa yin haka ba a can wallahi. Aliyu dai ya fita sahun mutanen ƙwarai. Aliyu mutumin banza ne." Kirikiri ya nuna ma ɗan uwansa na jini baƙin ciki da hasada. Ba fa son yarinyar yake ba. Kawai baƙin ciki ya mayar da shi gun danginta ya sake auro ta a gantali. Su ma dai dangin nata matsiyata ne kawai. Sun mayar da ‘ya kaza. Dan ya je ya yi musu fafan yana tuƙin jirgin sama. To me kuma tuƙin jirgin sama, Allah na tuba, abinda matsayinsa da ɗan acaɓa da ɗan tasi duk ɗaya suke a idon duniya. Wato saboda hassada sai da ya ga yanda yarinya ta zama, sai da ya ga yarinya Yarima zai aure ta. Zai yi mata haka ko? Cije yatsa Hajja ta yi sai kuma ta rushe da kuka ta ce, "Wallahi mun fi awa 2 da mutumin nan muna garari a hayar rigasa ƙaton ya gilla min ƙarya wai an rushe gidan su Jidda. A ƙarshe ma gaya maka ne kawai ban yi ba. Usman wallahi a tsakiyar titi ya yasar da ni ya wucewarsa kamar garan mara galihu, duk na haɗa zufa. Har ya kai ya kawo mutane suka zata almajira ce ni, idan za a zo wucewa sai an miƙa min 20 10." Sosai Hajji take kuka ta ce, "Ni a tarihin duniya ban taɓa jin an haifi mai hali irin na Aliyu ba, kuma a bisa dokan Masar duk wanda zai iya aikata abin da ya aikata to zai iya kashe rai babu ko ɗar. Shi ya sa ma ake garƙame shi a gidan gyaran hali. Ni dai zan zuba ido kawai in ga hukuncin da za ka ɗauka a kan wannan ɗa naka Usman. Dalilin abin nan da Aliyu ya aikata sai zumunci ya tarwatse ya ɗaiɗaice ya lalace wallahi, don ba Yarima kaɗai ba. Hatta mutanen Bauchi sai sun ƙullaci Aliyu, daga nan kuma sai a fara gaba tsakanin Bauchi da Kaduna, to wa zai so haka?" Ta ƙara fashewa da matsanancin kuka tana kwance haɓar zaninta tana sallallami. Ta miƙe ta fice daga falon ta ce tir. A karo na farko Abba ya kalli Abu Turab da har sannan ya kasa ɗaga kanshi. Abba ya gyara zama yana magana a hankali ya ce, Yanzu kai ka tabbatar ka koma an sake ɗaura muku aure da yarinyar nan Aliyu, ka tabbatar akan haka?" Sai a sannan Abu Turab ya ɗaga kai ya kalli abban shi amma ya kasa cewa komai. Abba ya ce, "Ina tambayar ka." A hankali ya ce, "Eh Abba." Abba ya ce, "To da yaushe ka je aka mayar da auren?" Cikin sanyin murya Abu Turab ya ce, "Kafin na auri matata." Abba ya gyaɗa kai ya ce, "Okay, hakan ya yi kyau. Wane sadakin ka kai kenan?" Abu Turab ya sunkuyar da kansa ya ce, "Eh, wani sadakin na kai." Abba ya ce, "Nawa ka kai?" Abu Turab ya shafa zufar gaban goshinsa ya ce, 150,000. Abba ya gyaɗa kai cike da gamsuwa ya ce, "Hakan ya yi kyau." Ummi ta riƙe haɓa tana kallon Aliyu da abin da ya fi mamaki. Umma kam dariya ma abin ya fara bata sai ta ji kamar fim. Hakan ya sa bata san sanda ta dinga murmushi ba tana gyaɗa kai. Miƙewa Abba ya Abu Turab ya bi shi da kallo kamar idanuwansa za su fito ganin ya nufi bedroom ɗinsa. Kallon Ummi ya yi maraice mata amma ya kasa cewa komai. Gaba ɗaya hankalinsa ya tashi sosai. Ita kuwa sai kallonsa take har sannan tana riƙe da haɓa. Abba ya fito daga ɗakinsa riƙe da fifa da biro. Alhaji Lawan ya dakatar da shi ya ce, A fara magana, Alhaji Usman. Abu ya ajiye takardar hannunsa gaban Abu Turab kafin ya ce komai. Abu Turab ya haɗe hannayensa cikin muryarsa mai rawa ya ce, "Ka yi haƙuri Abba, wallahi ba zan iya ba." Ai bai jira mai Abba zai kuma cewa bai miƙe ya fice daga falon, duk suka bi shi da kallo. Babu yanda Alhaji Lawan bai yi ƙoƙarin ganin ya sa Abba ya yi haƙuri da abin da Abu Turab ya aikata ba. Amma gaba ɗaya ya ƙi, har Alhaji Umar ya sa baki don ganin Abba ya janye wannan ƙudurin da ya ɗauka. Amma Abba ya ƙi sauraron kowa, kana ganin sa ka san ya hau sama sosai. Ummi dai sai kallonsa take, haka ma Umma da ke falon har sannan. Alhaji Umar ya ce, "Ka fahimce ni Alhaji Usman. Ba don muna tsoron sa ya sa za mu saurara mashi ba. Akwai abubuwan duba da yawa." Abba ya dakatar da shi ya girgiza kai ya ce, "Ka san Allah Umar, wallahi sai ya sake ta, wallahi ba zai zauna da ita ba. Zan nuna masa ni na haife shi." Yana kaiwa nan ya miƙe ya fice daga falon.
Abu Turab na bedroom ɗin umminsa ta shigo. Tunda ta gan shi ta ɗauke kai ta tafi gaban miro ta cire gwalagwalanta. Bayan ta gama ta nufi ƙofa za ta fita, ya ƙarfin halin cewa, "Ummi." Jiyowa ta ta kalle shi, ya sauka ƙasa a kan gwiwar shi ya haɗe hannayensa yana roƙo ya ce, "Ummi, don Allah ki ma Abba magana. Please, na san ba za ki juya min baya ba, don Allah kar ki ce a'a. Don girman Allah kar ya takura ni na yi abin da zan cuci rayuwata. Ba zan iya ba Ummi." Ummi da ke da kallonsa ta ce, "Ikon Allah, lokacin da kake abubuwanka kana shawara da ni ne Aliyu? Na ga dai kan ka tsaye kake abubuwanka." Ya ce, "Ummi, don Allah da ki yi haƙuri, idan na yi hakan zan ɓata rayuwata, don girman Allah ki yi haƙuri ki yafe min." Ummi ta yi murmushi ta girgiza kai ta ce, "Aliyu kenan, amma ka yi haƙuri ba zan iya wannan ba. Wannan batun ya fi ƙarfina saboda abbanka ya ɗauka da zafi. Kuma ko na minti ɗaya ban ga laifin shi ba. Duk abin da ya aiwatar daidai ne, abin da ya daidai ne. Ni ban ga dalilin da za mu haifi yaro a cikinmu ba, amma ya dinga juya mu yadda yake so ba." Tana kaiwa nan ta fice daga ɗakin, ya bi ta da kallo zuciyarsa na bugawa, yana jin wasu zufan na keto masa a goshi. Dafe kansa ya na kusan minti 10, daga ƙarshe ya miƙe, ko minti ɗaya bai ƙara a gidan ba ya fice. Tunda Umma ta koma gida take zaune a ɗakinta, ta ma rasa takamaimai tunanin da za ta yi. Ita wallahi sai take ga kama a mafarki duk abubuwan nan suke faruwa. Lokaci-lokaci take buɗe baki ta riƙe haɓa tana sake hakaito da jinjina halin Abu Turab. Yanzu komawa ya sake auren yarinyar nan, duk ya maida su shashashai gantalallu. Ta ma rasa ko takaici take ji, haushi take ji ko baƙin cikin abin da Abu Turab ya aikata take. Ko a tarihi bata taɓa jin shigen abin da Abu Turab ya yi ba. Wato yaron nan ya yi mugun raina su, bai ɗauke su bakin komai ba, baya kuma tsoro ko shakkan kowa. Ta hannu tai tana salati. Bayan magariba tana zaune a kan darduma hannunta riƙe da carbi, ta yi nisa a tunanin da take tana kallon Jidda da ke jera mata gogaggun kayanta da mai wanki da guga ya kawo a press. To me ma manufarsa a kan marainiyar 'yan nan kuma yanzu me yake nufi da su a karo na biyu? Wato idan ba ɗau ƙwaƙƙwaran mataki kan wannan abin da ya je ya yi ba, sun zama shashashin gaske kawai. Ko kaɗan ba ta jawo shi reaction ɗin Abba ba wannan karan, kuma tana bayan shi 100%. Aliyu zai gane ba shi da wayo. Bude ƙofar bedroom ɗin aka yi amma ba duka ba, kuma ba a shigo ba. Daga Umma har Jidda kallon ƙofar suke, sai kuma aka yi sallama ƙasa-ƙasa, still ba a shigo ciki ba. Lokaci ɗaya Jidda ta ɗau muryarsa, kamar yadda Umma ma ta ɗau muryar, amma sai ta haɗe ta ce, "Waye wannan?" Shigowa ɗakin ya yi kansa a ƙasa bayan ya tura ƙofar a hankali. Umma har ta mance rabon da ya shigo mata ɗaki. Jidda dai bata yarda ta kalli ƙofar ba, don kamar kuwa ta san kallon ta yake. Umma ta buɗe hannu da sauri ta ce, "Ya aka ka shigo min ɗaki babu sallama?" Ya sauke idonsa daga kallon Jidda ya ƙarasa cikin ɗakin, yana tafiya a hankali ya zauna nan saman kafet. Ya ƙasa da murya ya ce, "Ina yini Umma?" Da sauri ta ce, "Lafiya lau, ya aka yi?" Shiru ya sunkuyar da kansa.
Jidda ta bar gyaran da take a press ɗin ta nufi ƙofa ta fita, sannan ta kullo musu ƙofar. Cikin sanyin murya Abu Turab ya ce, "Umma, na san na yi miki ba daidai ba, kuma ni ba ni da bakin da zan ba ku haƙuri. Amma don Allah, na san kuma ban cancanci yafiya ba, amma don Allah ku yi haƙuri, kuskuren da na sake aikatawa." Ya haɗe hannayensa yana tattaro ƙwarin gwiwa ya ce, "Don Allah ummi ka umma, ka ku yi amfani da wannan abin da ne, ku yi haƙuri ku sassauta min. Ba ni da ƙarfin da zan kasa yin haka, ku yi haƙuri don Allah umma." Umma da ke ta masa kallon mamaki ta dakatar da shi ta ce, "Wato zaɓinka ko? Lokacin da kai watsi da namu zaɓin mun haƙura, ko ba mu haƙura ba Aliyu, kai dan baka da kunya da tsoron Allah, har za ka iya sake koma aura maka Jidda, yarinyar da ka fi ƙarfinta, yarinyar da ba ajinka ba ce, yarinyar da ka dinga kunyan nuna ma duniya cewar ita ce matarka, yarinyar da kai masakin wulaƙanci ka tozarta ta, tsakaninka da ita fa abinci da suturar sakawa, shi ma duk don kada Allah ya tambaye ka ne, ka fita daga idona Aliyu." Abu Turab ya girgiza mata kai ya marairaice ya ce, "No please umma, kar ki yi min haka ke ma, ba ni da yadda zan yi." Cikin tsawa umma ta ce, "So kake in ce ka ɗau Jidda ku tafi ko me? Haka kake son ji?" Ya girgiza kai cikin sanyin murya ya ce, "A umma, so nake kawai ki taimaka ki sa baki ummi da Abbas sassauta min, dan na san ba zan iya tsallake hukunci daga gare su ba. Su yi min komai amma kada su ce in sake sakinta don girman Allah." Umma ta ce, "Kaga ka zo kawai ka sa min ciwon kai malam, ba don halina ba, tashi ka je sai da safe, ina son in huta, kuma kada ka sake zuwan min gida da batun Jidda, ko me kake son faɗa ka je ka samu ubanka ko ummi, amma kar ka sake zuwan min gida, tashi ka fita." Kallon ta ya dinga yi, ta miƙe ta cire hijab ɗinta ta ninke ta zauna gefen gado tana ci gaba da can carbinta, fuskar ta a ɗaure. A sanye ya miƙe mata sai da safe ya nufi ƙofa ya fita. A ƙofar gida Abu Turab ya yi fakin ya shiga cikin gidan. Wani kamshin bala'i ne ke tashi tun daga balkoni har cikin gidan. Ya buɗe ƙofar falon ya shiga. Ko'ina na falo sai walƙiya yake don tsabar tsafta. Ya zauna saman kujera ya jinginar da kansa da ke sara mishi. Ya rintsa ido zuciyarsa na bugawa. Ya fi minti 30 haka sai ga Anisa za ta tafi kicin da kofi haɗa ɗanta na maman Farida mai kayan 'yan gayu da ta gama sha. Ta zaro ido ganinsa ta ajiye kofin a ƙasan falon, ta nufe shi da sauri ta ce, "Mai kaftin, yaushe ka shigo?" Kin buɗe ido ya yi ta zube gefen shi ta rungume shi. "Oyoyo mijina, na yi missing ɗinka sosai, amma dai yanzu daga Kano kake ko? Dan na ji ka shiru kuma na kasa samun ka." Buɗe idonsa da ya canja kamanni ya yi ya miƙe lokaci ɗaya ya ce, "Ki ƙyale ni, ina son na ji ni ni kaɗai." Daga haka ya wuce sama ta bi shi da kallo ganin kamar zai tashi sama, sai kuma ta tashi ta bi bayansa da sauri. Ɓangaren sa ya nufa, yana shiga ɗakinsa ya sa mukulli, duk da zanin gadon ɗakin a gyare yake. Haka ya yaye ya buɗe press ya ɗau wani zanin gadon ya shimfiɗa, sannan ya ɗau duvet ya kwanta ya rufe kanshi. Har kusan asuba Abu Turab bai yi bacci ba, gashi ya ji ya gaba ɗaya ba shi da ƙarfin tashi ya yi sallah. Har awwala sai da ya daure ya je yi duk da zafi sanyi, amma daga ƙarshe kwanciya ya ba tare da ya yi sallah ba. Sallah asuba ma a ɗaki ya samu ya yi. Amma bai taɓa zaton abin zai zame mai haka ba. Ya kalli wayarsa jin shigowar message, miƙewa ya ɗau wayar ya zauna gefen gado. Ganin message ɗin na abbansa ne ya ƙi buɗewa, ya ajiye wayar zuciyarsa na bugawa. Rana yana nan zauna rana ya fito, kwanciya ya kansa ya yi masa nauyi sosai yana kuma sara mishi. Lokaci ɗaya bacci mai nauyi ya ɗauke shi. Hannu ya ji a goshinsa ya buɗe ido da sauri. Anisa ce zaune gefensa tana kallon shi da damuwa ta ce, "Lafiya kake kaftin? Na ga fa kamar baka yi bacci ba, kuma ga zazzaɓi nan a jikinka, ko dai duk gajiyar tafiyan ne?" Ya yi ƙoƙari ya miƙe zaune ya cire hannunta a kan shi, ya ce, "Lafiya ta ƙalau." Ta ɗaure fuska ta ce, Ta yaya za a gaya min haka bayan ga jikinka nan ya nuna, dubi bayan da jikinka ya fara zafi. Ya haɗe rai ya ce, na ce lafiya nake Anisa, me yasa za ki tashe ni ina bacci na tukun? Ta ce a wannan ba bacci kake ba, bacci babu nutsuwa duk a wani firgice kamar wanda ya ma sarki ƙarya. Sauka ya daga kan gadon ya fita a ɗakin ta bi shi da kallo baki buɗe. Ummi ce zaune a bedroom ɗin Umma ta yi tagumi, kana ganin ta kasan abin duniya ya dame ta. Umma na kallon ta ta ce, to ke sai kika yi masa shiru, sai ki yi masa shiru kenan? A hankali Ummi ta ce, to me zan ci? Na kasa magana Ramla, na ji ni har yana cewa dole na bashi awa 24. Ya bashi awa 24 ko dukanmu mu fuskance shi. Umma ta miƙe ta ɗaga murya ta ce, to a jiya hakan kin san komai ɗin ko da yanda za a yi da ke. Tabbas da goyon bayan ki Aliyu yake duk abin da yake yi. Sai aka yi yaya, da akwai yanda za a yi da ke ne ko wani ya haifar miki Aliyu? Kuma ina ce dai ba kashe mutum ya je ya yi ba, auren sunna ya je aka ɗaura masa da shaidu ya da gida, to wanda bai fasa cewa ke kika zuga shi ba. Tunda munafuka annamimiyar matarsa ta ɗaga hankali ta rikice kamar ita aka yi makishiya, ba dole shi ma ya birkice ba, ita kuma Hajja tunda babu abin da ta iya sai son kai da son abin duniya da rashin alƙibla, ba dole ta gigice ba ita ma. Ai tun ba yau ba nake nuna miki irin bambancin da take nuna ƙiri-ƙiri a kan 'ya'ya. To wallahi da ina jin babu wanda ya kai ni baƙin ciki da takaicin abin nan da Aliyu ya koma ya aikata. Amma yanzu kuwa sai inda ƙarfi na ya ƙare, ai auren sunna ya je aka ɗaura masa. In dai akan Hajja da makirar shegiyar matan na Hafsa ne sai inda ƙarfi na ya ƙare. Aure kuma ya riga ya ji ya yi, babu yanda aka iya da shi. Shi kansa abban sai ya yi haƙuri tunda dai ba sata ya je yi ba ko wani mugun abu. Ummi dai kallonta kawai take bata ce komai ba. Umma na wuce ta ce, ba kallo na za ki yi ba yaya, fitowa za ki yi kanki tsaye ki goyi bayan ɗanki tunda abin haka ne, ki nuna musu ai fa shirin da kike yi ba tsoro ba ne kuma kina da iko a kan Aliyu ba ubansa kaɗai ba. Ummi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, ni ba haka nake ba, dama Ramla, kawai dai na yi shiru ne don kada uban da babarsa su ce ai goyon bayansa nake, amma kin ga a hakan ma ban fita ba sun ce da sani na yake komai har auren farkon ma, kuma wai duka watannin nan yana ta son ya yi min magana, duk ina lura da shi amma ya kasa, sai ya yi kamar zai yi sai kuma ya wayance. Ke akwai ranar da har ɗaki sai da na shiga da shi kamar zai faɗa kuma ya fasa, sai dai ya ce in taya shi da addu'a. Kuma duk abin da zai je ya dawo wai kar na yi fushi da shi, kin kuma san shi da zurfin ciki. Ni dai na san duk salloli na biyar bana masa fashin addu'a kuma ina masa fatan alheri a lamarinsa. Duk wani abu da zai cuce shi ina addu'ar Allah ya nisanta shi da shi. Don haka ni ba juya mai baya na yi ba a kan ya aure Jidda. Bayan ya sake ta da watanni ni kaina na masa takaicin hakan. Barin ma idan aka duba halin da yake ciki don bayan auren nasa na biyu. Kwata-kwata bai yi dacen mace ba. Tafiyar nan da ya kusan duk bayan kwana 2 sai ta zo gidanmu, amma ko sau ɗaya ba ta shigowa ɓangare na da sunan gaishe ni. Duk sanda Allah ya yi muka haɗu a min falo sai ta gaishe ni a can babu wani ladabi. Ga uban ƙazanta da yake complain a gidansa. Umma ta wani dariya ta ce ai kaɗan ya gani. Sannan ni abin da ya fi tsaya min a rai ita Hafsa da za ta zaƙalƙale har tana iƙirarin ba dai ya kunyata ta ba. Me take nufi? Ita ta isa ta hana shi ƙarin aure ko yin abin da yake ra'ayi? To wallahi tana ji tana gani zan wanke Jidda tsaf in kai ta gidan Aliyun da kaina sai in ga ko zuwa gidan za ta yi ta fito da ita duk da dai zai ci ubansa kafin hakan ma ya faru. Ummi dai ta yi murmushi ba ta ce komai ba. Umma ta ce, ina baki shawara da kakkausar murya yaya, kar ki raga ma duk wanda ya gaya miki babu daɗi akan kes ɗin nan. Ko Hajja ban cire ba wallahi. Shi kuwa ki barbaɗe toka idon ki ki wanke shi wankin babban barko shi abban idan ya sake gaya miki haka, ai shiru ba hauka ba ne. Me yasa sai da aka bari na bar gidan aka yi miki ca? To.
To insha Allahu har su gama duk abin da za su yi a kan kes ɗin nan a can zan dinga yi ni. Tana kaiwa nan ta nufi ƙofa tana cewa bari in kawo miki abinci. Ummi ta yi tagumi can ƙasar ranta tana jin tausayin ɗanta. Ƙarfin hali ta ta gaya masa maganganun da ta gaya mashi jiya a ɗaki. Ta rasa dalilin da ya sa ko kaɗan ba ta ji haushinsa ba. Ta dai yi mamaki ainin amma ba wai haushinsa ba. Ɗaukar wayar da ta yi ta sake kiran still ta ji a kashe. Tun ma da suke tare da Jidda ba ta taɓa zuwa gidansa ba, balle yanzu banda haka da sai ita ta je can gidan nasa. Jidda ce ta shigo ɗakin da sallama riƙe da tire mai ɗauke da kula ɗin abinci da spoon. Ummi tana kallon ta har ta ajiye tire ɗin, ɗaga kai ta kalli Ummi tana ɗan murmushi ta ce, "In ɗebar miki, Ummi?" Ummi ta girgiza kai ta ce, "A'a, sai an jima, na gode." Jidda ta ce to, sannan ta miƙe ta nufi ƙofa. Ummi ta bi ta da kallo. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah, bisalam, mu kwana lafiya.